Taqwa. Saboda haka kakka zaci abin nan da zaka yi tsoron Allah ne da taqwa. A'a, na kamar yadda muke cewa abu kaza, abu kaza, abu kaza da ake biɗa ne saboda sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Dan me? Dan saboda sun fi mu sanin Allah, sun fi mu sanin Allah, sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu kankame addinin nan hannu biyu. Irin yadda suka sadaukar da kansu game da addini, mu ko kusa ba mu yi wannan ba. To inda alheri ne ba za mu riga su ba. Wato ko wannan kadai ya isa ta rushe duk wata biɗa, ko ba ka da kowane nassi. Wala in ka tsaya akan wannan ka'idar, duk wani abin da za a ballo maka shi na biɗa, ka ce wai wannan abin da sunan ibada ake yin shi ko ku a'a dai al'ada ce, entertainment ne, ka san akwai bambanci. In aka ce maka a'a mu dai kawai dai wannan dan shaƙatawa mu ne da nishaɗi, a to wannan babu komai. Wani abin da kuke yi da sunan a'a ibada, muna son Allah ya ba mu lada, mu samu soyayyar manzon Allah a zuciyarmu, mu samu kusanci da manzon Allah, oho, to ibada ce kenan. Ibada ce, eh ibada ce. Soyayya ce ga manzon Allah, eh soyayya ce ga manzon Allah. Aljanna za a samu in ana yi, eh to ku da sahabbai waye ya fi bautar Allah, waye fi san manzon Allah, waye fi san aljanna fiye da ku da sahabbai, waye fi wani? Idan mutum mai hankali ne zai ce sahabbai sun fi. Don na sa akwai mahaukacin da zai kaga duk wanda zai ce maka, duk wanda zai ce maka a'a shi ya fi sahabbai, to wannan kama aje shi kawai ka ci gaba da harkarka, kanka za ta tattauna da shi, bata wa kanka lokaci za ka yi. Amma in ka samu mai hankali zai ce a'a ya za ka haɗa mu da sahabban manzan Allah, irin wahalhalun da suka sha akan wannan addinin, ai mu ba mu sha shi ba. Sahabban manzan Allah da suka zauna gaban shi suka samu tarbiyyar sa, mu ya za a haɗa mu? Oho, to ka yadda sun fi ka san Allah, sun fi ka san manzan Allah, sun fi ka sanin Allah ɗin da manzansa ɗin da girmansa, eh to ba su yi ba. Ka zama ka tsaya inda suka tsaya. In ka ƙara gaba to ka tsallake siratul lahil mustaqim.